Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa, ina muka dosa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ina Muka Dosa. Kamar kullum dai, shirin Ina Muka Dosa shiri ne wanda yake tattaunawa wato da masana da masu ruwa da tsaki, har ma da masu fashin baki akan al'amuran yau da kullum, da zimmar fitowa al'umma abubuwan da suka shige musu duhu a fili. Sanin kowa ne, Najeriya babu abin da aka sa gaba a yau irin harkokin siyasa. An buga kambu kuma wato dakaru waɗanda za su taka fagen siyasa sun riga sun sha ɗamara na yadda za a fafata a siyasar kakan bana. Saboda haka muke ganin cewa wannan shiri kacokau za mu yi shi ne akan abubuwan da suka shafi harkokin siyasa da demokuraɗiyya a Najeriya. Saboda tattauna waɗannan batutuwa masu matuƙan muhimmanci, shine muka gayyato wani ɗan siyasa wanda a waɗansu masu kallo da sauraronmu ba baƙo ba ne, wato Honorable Dr. Yusuf Tanko Sununu, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Shanga da Yawuri da Ingaski a jihar Kebbi, kuma shugaban kwamitin harkokin kiwon lafiya da ke majalisar tarayya ta Najeriya. Honorable, barka da zuwa wannan shiri na Ina Muka Dosa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, ni dai sunana Sha'ibu Mungadi, kuma ni ne zan jagoranci wannan shiri kamar yadda aka saba. Honorable, bari mu fara da siyasan nan da muke ta gaya wa mutane a cikin shimfiɗan mu cewa ita ce yanzu ta fi ɗaukar hankalin 'yan Najeriya. Najeriya nan an kaɗa kuge kuma 'yan siyasa sun ja daga. Na tabbata a shekarunka kamin shigarka siyasa da kuma shigowanka siyasa, wato ka gani ka kuma ji abubuwan da suka faru na al'amuran siyasa da irin salo wanda siyasa ta kan fara da shi idan an kai irin wannan lokaci. Ya me za ka ce game da salon siyasar Najeriya a wannan karon? Kana ganin akwai alamar wainar da ake toyawa za ta haifar mu ƙasar nan ɗa mai ido? Domin kullum kana ji wasu masu sharhi suna ganin cewa can baya ma an fara da cewa ai zaɓen ma na bana ba za a yi shi ba, saboda ana ganin za a yi rikita. Yanzu kuma mun ji wasu ƙasashe na waje ma har sun fara cewa mutanen ƙasar su kwashe kayansu saboda za a yi tashin hankali, za a yi hare-hare, za a yi kashe-kashe a Najeriya. Duk da haka bai sa ku 'yan siyasa wato kuka yi ƙasa a gwiwa ba, kamar ma ba kuma damu da abin da ake faɗa na sha'anin tsaro ba. Kun yi kunnan uwar shago, kowa ya rungumi harkokin siyasa ana ta yi. Wannan ya nuna irin jajircewa 'yan siyasar Najeriya. Me za ka ce game da salon siyasar da aka fito da shi bana? Mun dai gani tun daga yadda aka fara da share fage, irin yadda naira na gugan naira, wasu jama'iyyu, musamman jama'iyyar kuma mulki, ta fito da wasu ɗimbin kuɗin da ba a taɓa fitowa da irinsu ba, cewa da su ne za a yi sayi takardun takara. Sa'annan jama'iyya adawa, babbar jama'iyyar adawa wato PDP, ita kuma wato ita ko wato ta ci hancin naira a daidai lokacin da ake zaɓen share fage. An ce wato an wasa da kuɗi yadda ba a taɓa ba. To, idan kuɗi za su jagoranci siyasa a wannan zamani, ya kake ganin makomar ita kanta siyasar da mulkin da kuma rayuwar 'yan ƙasa a Najeriya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai, kamar yadda saba kullum, ina farawa da godiya gare ku da kuka ga ya cancanci A gayyato ni zo cikin wannan shirin da kuma jinjina muku ƙwarai da gaske. Idan mutum ya dubi tattalin ƙasa da kuma yadda ya raunana da kuma sanin muhimmancin abu, to dole ya raba ma waɗanda suka jajirce wajen faɗakar ga mutane da mutane abin da yake faruwa. Ma'ana dai tattalin arziki yana karya, kuma ba kamar yadda sashen yamma da kudu suka ba da muhimmanci ga aikin jarida ba, a arewa ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, duk da yake cewa ƙarfi yana ga magana kuma yana ga rubutu. To duk lokacin da aka samu 'yan arewa sun tsaye suna ƙoƙarin su ga cewa sun wayar da kan jama'a, kai kasan cewa lallai a cikin wannan al'amari ɗin akwai sadaukar da kai ciki, don ba wani riba suke samu ba, saboda abin da za a biya a nan yana nisa ƙwarai ga abin da za a biya a kuɗin Najeriya. Haka yana ƙara yaba muku akan ƙoƙari da kuke yi kwaran gaske. Wannan ma ya nuna cewa ba kun sa kuɗi a gaba ba. To wannan shi zai bani dama in je ga tambayan da ka yi. A dukkan lokacin da ƙasa ko al'umma suka sa kuɗi shine mafi muhimmanci ga gabatar da al'amuransu na rayuwa ko na yau da kullum, to mutunci zai ragu. Idan mutunci kuma ya ragu, nasara shi ma yakan ragu ƙwarai. So idan aka ce alƙiblan siyasar Najeriya kuɗi ne zai tabbatar da shi ko zai abin gashi, so da yawa za ga waɗanda suka cancanta an bar su a baya saboda rashin ƙarfin kuɗin da yake za su shiga su neman mu kansu wannan dama ɗin. So ka magana cewa abin nan, amma duk abin da ka faɗa a farko an ce ne, saboda idan ba an ce ba ne, ya kamata a ce a halin da ake ciki an je an kai mutane kotutuka akan abin da suka yi, saboda akwai abin da doka ta kayyade, kuma akwai inda mutane za su je su nemi haƙƙinsu don su ga an tsallake abin nan. To sai mu ɗauka ɗin cewa an abin nan ne don an ce an ce ne.
Amma honorable, ai ba an ce ba ne. A bayyane take cewa jam'iyyar mai mulki ta saida fam na takarar shugaban ƙasa a kan naira miliyan 100. Sannan kuma ba an ce ba ne, 'yan Najeriya sun gani a bayyane lokacin da share fage yadda jam'iyyar PDP ita ma wato ta yi ta gugan naira a wannan lokaci.
Yanzu misali, ita kanta siyasa da sai da fom, ai kowace siyasa matsayi ce wadda take doka ta yadda da ita na mutane da suka taru waje guda saboda suna da ra'ayi guda, suka cewa za su sa wannan, suna da dalilan su na sawa. Alal misali, ko chairman na party ya yi, jam'iyya ya yi bayani, ba siyasan da ke da rikici kamar na party mai mulki. So wani lokaci ana rage rikici ta hanyar tabbatar da cewa duk wanda yake da niyyar takara ba ɗan takara ba ne.
Wato ana gudun kada a je a saki abin da arha.
Da arha ya zama abubuwa da su wanda yake bai ma da niyyar yi abin ga.
Na'am, wato
Amma kuma duk da haka akwai party din da yake in suka je ma za su iya baka kyauta. A gane ko? To duk wannan ka abin nan, amma abin da yake abin nan, ka hito ka ce ka ba mutum bayani, ka ba mutum miliyan 4, miliyan 10, miliyan 20 duniya zaɓe ka, kaga ka canza masa ra'ayin shi daga na zaɓen cancanta zuwa ga wanda yake kuɗi aka basuwa. Shi kuma matsala yadda yake na maganan daraja. Yau duk wanda ka ɗauki kuɗi ka bashi dun ya zaɓe ka, in ka zaɓe, in ya zaɓe ka, ka ƙare da shi. Sai idan ka gana ma za ka abin nan. Amma yau misali a ce mutane suka yi maka tsaye din cancantanka da duk ƙalubalen da aka suka ce kai za ka yi, kuma Allah cikin ikonsa ya dafa ma waɗannan mutanen kai nasara, to komin rashin abin ganka, mutuncinka, dole za ka mutunta su. Kuma idan baka mutunta su ɗin ba, za ka sake dawowa gare su. Za ka duk wanda yake ba ya wahal da kanshi ba ne mugu mugu, ba wahal da shi ba wajen ya kai ga kujera, to lokacin da ya kai kujera zai darajanta kujera ɗin, zai darajanta waɗanda suka kai shi ga kujera ɗin, zai darajanta yankin da ya fito akan wannan kujera ɗin. Za ga alamu darajanta waɗanda suke abin da idan suka kira shi suka magana da shi zai saurare su. Yankin ba zai ce ba sai wani lokacin zaɓe zai sake zuwa. A lokaci lokaci zai riƙa zuwa yana ganin mutane. Zai kuma darajanta yankin ta nemo musu haƙƙinsu.
Na wakilci in ha wakili ne, ko kuma musu na musu aiki da yake zai bar wani abu ko daga baya na cewa mutanen nan sun yi min kaza, ni kuma na musu kaza.
To bari mu dawo dai har yanzu ga harkokin siyasar dai da suka kankama. Shekaran jiya mun ji shugaba Buhari yana kira ga 'yan siyasa cewa wato a yi ƙoƙari a ga cewa an yi wannan yaƙin neman zaɓe cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya yi gargaɗi ga 'yan takara wato su daina sukar 'yan uwa da soke-soke da maganganu na ɓatanci da maganganun da za su kawo rarrabuwar kanun jama'ar ƙasa, su mai da hankali wajen wato faɗa ma al'umma abubuwan da za su kawo na cigaban ƙasa da zaman lafiyar ƙasa da cigaban al'umma, madadin ƙoƙarin kawo tashin-tashina a cikin harkokin siyasa. Na tabbata ba za ka rasa abin da za ka ce ba fashin baki kan waɗannan maganganu da shi shugaba Buhari ya yi. A tunaninka, me yasa shugaba Buhari ya yi waɗannan maganganu?
So na farko dai, wannan maganganu da shugaba Buhari ya yi ya zo daidai da lokaci. Kuma yanzu misali, idan ka shiga kasuwa da ke da 'yan kasuwa sun baje hajinsu, idan ka ji wani ya buɗe baki ya ce duk abin da za a yi a yi mako kasuwan za ta kama ta kama, ka tabbatar da shi Ka tabbatar da wannan ba mutumin arziki ba ne, kuma bai da komai a kasuwa ɗin.
Ya ce wani ya ce a ƙona kasuwa.
So Muhammadu Buhari ya zo lokaci da yake ya gaji rashin insecurity ko kuma rashin tsaro a ƙasa. Kuma kowa ya san da cewa siyasa idan aka yi wasa da ita sai ta hargitsa al'amurra, waɗanda suke son ƙasan kada su zauna lafiya su samu inda za su shigo. So kenan ya zama wajibi gare shi, sanin cewa siyasa na iya kawo rikicin da yake abubuwa za su ƙara damewa bisa ga halin da ake ciki, ya yi kira ga waɗanda suke cikin wannan siyasa ɗin domin su fahimci cewa ba wai kawai haƙƙi ba ne gare su sai sun hau kujerar da suke, a'a, suna da haƙƙi na tabbatar da zama lafiya a ƙasa. Amma duk haka bai faru ba, sai ga an zo siyasa ma ta kasa yiwa. So kaga ina ganin wannan siyasa ce da aka yi a lokaci kuma ba shi ba. Ala misali, yana campaign, duk wanda ya sani ni misali slogan ɗina shine wanda ya zage ni misali ban yafe a rama min ba, wanda kuma ya zage ni na yafe masa. Abu guda ne, idan kai min kasafi nake abin da nake na san bai da alaƙar siyasa, kasafi kawai ka ɗauki abin da yake babu shi na tsozatar da mutunci Kai abin nan, to wannan shine zan nemi haƙƙina a kai.
Ya yarfe.
Amma don ka ce min wani kaza wani kaza, ban aikata komai ba, abin nan ba, a wannan suke nake wakilta su, sun riƙa sun sani. To yanzu da ma ga abin nan kowa ya sani, wanda ke tare da nasara ai baya faɗa.
To mu 'yan jarida sai muka ga cewa me ya kawo hattara da rami idan ba rami? Akwai wani abu da kake ganin shugaba Buhari ya hanga zai iya faruwa, ko kuma wani sare-sare da yake gani, ko kuma 'yan siyasa da ke cikin fagen kuke ganin idan ba a yi irin wannan kira ba zai iya kawo matsala ga harkokin neman zaɓe?
Eh, kwaran gaskiya akwai su da yawa.
To kamar?
Na farko dai yanzu in ka duba, kowa ya sani, statistics ya nuna akwai yawaitan ƙananan makamai a hannun jama'a. Statistics ya nuna cewa tattalin arziki ya yi ƙasa bisa gada na akwai waɗanda yake da yawa ba sa da aikin yi. Statistics ya nuna cewa akwai yawan ƙaruwan magunguna na sa maye da yawa wanda ke matasa suna ta'ammali da su. So idan uku nan suka haɗu, to kamar wuta ce take alamun kamawa, ta fetur take jira. Fetur ɗin nan kuma shine waɗanda za su zo su kawo wasu maganganu da za su harzuka mutane, har ya sa mutane su yi amfani da magunan da suke sha, su amfani da makaman da ke hannunsu, a kawo rashin zaman lafiya. Kuma mun gan shi ko ina da ke. Kuma yanzu matsalan ka babban matsala na biyu da yake shine muka rasa a Najeriya, abu biyu ne wanda yake matukan ba mun same su ba, to irin waɗannan maganganun dole za su taɓa rana. Waɗannan kuma shine kishin ƙasa da kuma aminta a ƙasa.
Yanzu ka dubi ƙasashe, yanzu ka je alal misali ƙasashe, ka je kamar Rwanda, darasin da suka samu na kashin kiyashi da aka yi ya sa suna da kishin ƙasa. Ɗan Rwanda yana ganin kanshi shi ɗan Rwanda ne, bisa ga cewa shi Hutu ne ko Tutsi ko abin nan.
Bisa ga dukkan alamu ma zuwa da yi na ga irin ci gaban da
Kaga ya abin nan ya zo, kuma an samu yarda. 'Yan ƙasa sun yarda da gwamnati, gwamnati ta yarda da 'yan ƙasa.
Akwai tsaro, akwai zaman lafiya.
Ai wannan sai an samu yadda ake samun shi. Yanzu alal misali, idan aka ce za a aje maka Coca Cola ƙarfe 10 da safe a garkanka, in ka zo za ka gan shi. Da in gwamnati ta ce kada ka fito, ba za ka fito ba. Ka san rashin fito wannan shi maka alheri.
To da yake mun fara maganar
So kaga da wannan ba sai su abin ka.
Da yake mun fara maganar tsaro, bari mu yi tsokaci akan kiraye-kirayen da ƙasashen waje, musamman Amurka da Canada da Ingila, suke magana cewa 'yan ƙasarsu sun ba da dai dokoki, 'yan ƙasarsu kar su je wuri kaza, har ma sun kai ga kwashe waɗansu daga cikin 'yan ƙasarsu da zimmar cewa akwai matsalar rashin tsaro da za ta iya kunna kai ba da daɗewa ba a Najeriya. Amma sai muka ji hukumomin Najeriya sun yi biris, suna kiran al'ummomi cewa kowa ya kwantar da hankalin shi, wannan abun ba gaskiya ba ne. Akwai wani tunani da majalisa ta yi akan irin wannan kira da ƙasashen waje suka yi na matsalar tsaro?
E, na farko dai ba zan ce ƙasa an yi biris ba, saboda kowa ya sani da shugaban Najeriya ya dawo daga taro da ya je waje, ya yi taro da manyan shugabannin tsaro, aka yi bita ɗin abubuwan da suke faruwa. Kowa ya san da wannan ya faru haka. Kuma mu kanmu a National Assembly ba mun ƙyale ba ne, mun kira taron wannan manyan jami'an tsaro. Kuma kafin wannan ɗin mun yi tunanin cewa akwai matsaloli za su biyo baya, bayan dai sha'ani na Boko Haram da 'yan ta'addan 'yan fashin daji da akwai a ƙasa, ga abubuwan da na zano tun da farko. Don haka yasa muka yi wani taro na tsaro wanda yake mai girma kakakin majalisar dokoki, majalisar tarayya, Right Honorable Femi Gbajabiamila, ya ba da kundin da aka yi tattauna da hanya da za a samu mafita, ya kai ma shugaban kasa domin kawo tunanin cewa abin zai kawo sauƙi. To abubuwan da suke faruwa, idan ka dubi tarihi, duk lokacin da Najeriya take tsare-tsare na tabbatar da cewa an yi zaɓe, to sai an samu wata babban ƙasa na waje da za ta ce ƙasar ma za ta ruguje. A shekaran
Me yasa ake samun irin wannan tsokaci na manyan ƙasashe a daidai irin waɗannan lokutan masu muhimmanci?
Saboda babban tsokaci, sai Najeriya ƙasa ce da take da muhimmanci ga idon duniya.
Ta shiga idanunsu da yawa.
Tana da muhimmanci ga idon duniya da yawa. Allah ya albarkace da albarkacin dukiya na ƙasa. Allah ya albarkace ta da jama'a. Ya so kuma su suna da tsoro bisa ga abin da yake zai faru a Najeriya. Yanzu alal misali, Najeriya ba a fata. To amma in ka duba, wace ƙasa ce ke iya ɗaukan miliyan 3 na Najeriya suka je wajen?
Idan da matsala za ta samu Najeriya, 'Yan Najeriya za su je a rungume su.
Kaga zai wuya abin nan. So don haka abin nan, akwai siyasa na duniya. Wani siyasan nan na duniya, wani lokaci ana rikici, amma rikicin ba wai 'yan ƙasa ke haddasa da shi ba, a saboda wani ra'ayi na ƙasan duniya za a tada rikici a ƙasashe masu tasowa. Yanzu alal misali, idan da ƙasashe da ake yin bindigogi AK-47 a shekara 10 da ya wuce, idan suna samun dala biliyan 3 a Afirka, shekara 2 da suka wuce kasan sun rubanya
abin da suke samu.
Abin da suke samu.
Cinikin bindigogi.
Cinikin bindigogi ya karu.
Don haka ba za su so a zauna lafiya ba.
Duk akwai so, don haka akwai siyasoci da yawa na duniya. Akwai wasu sashe da yake suna da albarkatun arziki na ƙasa wanda yake ana yi amfani da shi ta wani ɓangare ma ba Najeriya ba, a ja ta wannan ƙasa a yi amfani da shi, ko kuma a zo cikin Najeriya din, to ba za a samu amfani da shi ba. Wani lokaci sai an samu rashin zama lafiya. So sai ga wannan suna kawo abubuwan da yake za su zo a ƙasa tana zaune lafiya a haddasa mata. Amma abu guda da muke kullum muke abin nan yake kawo mana sauƙi shine, duk da yake aikinmu bai daidai da imaninmu misali, amma Muna da ƙoƙarin addu'a, roƙon Allah, muna da ƙoƙarin yin istighfari. Kuma wanda haka yake, in kana roƙon Allah kana istighfari, matsalan ka zai zo da sauƙi.
To bari mu dawo mu shiga dai har yanzu ga al'amuran siyasa da yake nan ne huruminka sosai. Najeriya nan an yi mulki ƙarƙashin shugaba Buhari 'yan shekarun nan, kuma ga shi lokaci ya yi da jama'iyya mai mulki, wato ta APC, za ta sake karawa da jama'iyya mai adawa, wato ko kuma da wasu jama'iyyu masu ƙarfi ma za mu ce. Wasu 'yan Najeriya suna zargin jama'iyyar ku ta APC ta yi shekara 7, har gashi za ta kammala wa'adinta na takwas, amma musamman arewa, cewa da ku 'yan majalisa da yake ku kuka fi kowa yawa 'yan arewa a majalisa, ministoci 'yan arewa sun fi kowa yawa, waɗanda suka riƙe da madafun iko a arewa sun fi kowa yawa, amma kuma gashi kuma shugaban ƙasa ɗan arewa, amma ana ganin bancin yawan almajirai da yawan talauci da yawan rashin tsaro da matsalolin ilimi da suka taɓarɓare da na kiwon lafiya da sauransu, ba abin da arewa ta ƙaru da shi. Har wani naji yana sharhi yana cewa wato duk hanyar da za ka bi ka shiga arewa daga kudu, babu wadda take guda ɗaya tal mai kyau, saboda 'yan arewa kuna kallo 'yan kudu sun yi abin da ya dace, an raya yankunansu, amma ku ba ku yi abin da ya dace a raya yankunan ku ba. To har kuma gashi zaɓe ya gabato, kuma kuna rajin cewa jam'iyyar kuma mulki ya kamata ta ci gaba da mulki. Anya sai ana ganin da me za ku yi tallar wannan jam'iyya taku a daidai wannan hali da ƙasar nan take ciki?
To ka san shi an ce ra'ayi riga, kuma kowa na da ta fannin da yake kallon sha'anin ƙasa ko kuma yadda al'amura suke gudana. Idan ka dubi lokaci da aka zo, an zo dai lokacin ƙasan akwai rashin tsaro sosai, lokacin da wacan nan gwamnatin mu ta hau. Akwai kuma tattalin arziki na ƙasa da ya samu raunuka saboda COVID-19 da sauran abubuwa da suka biyo baya. Amma kuma idan ka duba, akwai abubuwa da ke a da babu su a arewa, wanda yake wannan gwamnatin namu ta yi shi a arewa. Kuma wani lokaci jajircewan waɗanda suke wakilta zai iya kawo sawa abin da ake ganin ba a yi ba an yi shi. Alal misali, kai ka sani, idan ka tashi daga Koko zuwa Yawuri, a inda aka fito shekara 3 ko 5 da baya, kai ka yi son ka ce ka tashi daga Koko koma Gusau. Eh?
Haka ne.
To amma yanzu kaga aka zo muka jajirce, aikin nan yanzu an yi shi an kare. Sai ka zo ka wuce garin Koko, ka zo Maraban Shanga, ka zo baka ma san ka abin nan ba.
Kai har Kwanta Gora.
Ka za ka an abin nan. Wannan gwamnatin ita ta yi su.
Tare da matsin gwiwar ku 'yan majalisa Wannan lungu.
Abin nan. Hakan.
Na'am.
So ya so kuma idan ka dubi al'amurra, wani lokaci abu matakai-matakai ne. Duk wanda yake arewa zai yarda cewa gaskiya sha'ani na noma, gwamnatin Baba Buhari ta ba da kuɗi waɗanda yake za a ƙarfafa aikin gona a arewa. In fact, in za a yi gaskiya, kuɗin da suka zo ga sha'anin fannin noma, ban yi tsammanin akwai wata gwamnati da ta ba da wannan tallafin ba.
To a ita kuma gwamnatin Buhari sai ta yi kuskure, wato wurin raba kuɗin.
A ba da da an basuwa.
Eh, an ji, mun ji cewa an ce wai an bayar. Shi ma talakan arewa wai yake ji, saboda ana zargin cewa mahukunta, musamman gwamnoni a arewa, su suka yi ta facaka da waɗannan kuɗin, kamar kuɗin sun ba su kai ga hannun talakawa manoman da ya dace su kai ba, sai aka ba 'yan uwa da abokan arziki aka yi siyasa da su, wasu kuma aka yi sama da faɗi, bisa ga zargin da ake yi.
A to wannan ka gani ba zan iya cewa eh ko a'a ba, saboda na farko dai ba kwamiti na ba ne, amma dai na san an basuwa, kuma kuɗin da aka ce za a basuwa, gwamnati ta ba da shi 100%.
Kuma wasu na cewa ma noma a halin yanzu ya mahi kowane lokaci wuya, saboda kaga akwai tsadan man fetur. Yanzu duk wanda zai noman rani ba zai iya sayan man fetur Ya yi noma da shi, musamman talaka. Takin zamani ya wuce, ya kai fiye da 30,000 jaka ɗaya, wanda yake duk waɗannan abubuwa na ƙasu ne ga harkokin noma. Ƙasashen duniya da suka ci gaba ga harkokin noma, wato suna ba da tallafi ne kamar yadda ake ba da tallafin man fetur a sauƙaƙa shi ga al'umma, haka ake ba da tallafin takin zamani a sauƙaƙa shi ga al'umma. Amma wannan gwamnatin sai gashi ba a sami irin waɗannan.
Abin da zai kaga, misali, duk wanda ya saurari magana na da na yi a lokacin da ake yin tattaunawa kan makoman kasafin kuɗin 1923, zai ji cewa lokacin da na tashi ne magana, na yi magana akan abu biyu ne, uku ko da suka kawo mana matsala akan noma, da cewa ya kamata a ce budget nan da za mu yi, tunda muna son mu kau da kai da ba da ƙarfi hihiko akan dogaro ga mai, to mu tsaya mu yi kanmu ƙiyamun laili mu gyara abin nan. Na ce akwai abubuwa uku da suka shahi noma. Na farko dai akwai rashin tsaro wanda ke hana mafi yawancin manoma su je su yi noma.
Je su yi noma.
Wasu wajen sun noma, kuma an zo ma bayan lokacin abin ga yanzu ake sa ƙoƙari a yi girbi, an kona gonakin. Na biyu, na ce akwai tsadan kayayyaki da kuma rashin taki. Na uku, wanda yake lokaci guda sai zama ruwan dare gama duniya, aka samu cikowa da imama mafi yawanci inda ake noma.
Ɓannan ruwan sama.
Kaga abin na uku sun kawo ma sha'anin noma da kuma tsaro na abinci tarnaki.
To me kace kai a lokacin?
Na kamata ce ya kamata dole ne mu kawo da wani hanya na samar da sauƙi ga manoma da kuma talakawan ƙasar nan da suka za samu abinci, da kuma ceto sha'anin fannin gona. Na ba da shawara ya kamata a ba da ƙarfi ga sha'anin noman rani. Kuma ni tunda na shigo majalisa a shekara 3 da suka wuce baya, duk wanda ke ƙasan Yawuri ya san da cewa mun yi ƙoƙari mu ga cewa mun taimaka ma. Idan na ce ƙasan Yawuri, ina nufin Yawuri, Shanga da Ingaski. Mun yi ƙoƙari mu taimaka ma noma. Mun raba taki ga manoma kyauta a matsayin tallafi na ɗan majalisa. Mun ba da kayayyaki na famfo-famfo na injimin ruwa domin noman rani. Mun ba da abin ganyen masu suka na yin feci. Ba ma shi ba, har su kansu manoman mun samu lokaci da muka ɗauko ƙwararrun malamai daga jami'a, muka yi musu darasi, aka yi tarjama na yadda zai ƙara musu samun amfanin gona.
To madalla, shirin Ina Muka Dosa ne muke gabatar muku a nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke jihohin Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina da Kano da Kaduna da Gombe, har da babban birnin tarayya na Abuja. Idan yanzu ka fara kallon mu, to muna tattaunawa ne tare da wato Dr. Yusuf Tanko Sununu, honorable member, wato dan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Shanga da Yawuri da Ingaski a jihar Kebbi, kuma shugaban kwamitin harkokin kiwon lafiya da ke majalisar tarayya ta ƙasa. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, za mu ci gaba da tattauna abubuwan da suka rage mana a cikin wannan shiri, musamman wainar da ake toyawa a siyasar jihar Kebbi, da kuma shi kan shi a matsayin ɗan majalisa da ya shekara 3, yana dab da shekara ta huɗu yana wakiltar al'umma, da kuma yunkurin da yake yi yanzu sake zaɓensa don ya wakilci al'umma. Za mu so mu san dalilin da zai sa, dalilin da zai bayar ma masu zaɓe don su sake zaɓen shi. Yanzu kan sai ku dakance mu.
Kafin 'yanci, dattawa magabata a ƙasar nan da dafa-dafa suka samar da ƙungiya, wadda ƙungiyar ita ta zama sila da dalilin samar da jam'iyyun siyasa a wancan lokacin. Kuma dafawar dattawan ne ta kai ga ƙasar ta samu 'yanci. Makasudin samun 'yanci da dattawa suka dafa aka yi, shi ya samar da siyasar ta ɗore har aka kai ga samun madafan iko. Kaga samun dafawar madafan iko, ita ta dafa aka samu damfareren kundin tsarin mulki da ya dafa wa ƙasar, aka samu kafuwar tattalin arziki.
Da siyasar ƙasa. Hakan ya dafa aka samu jamhuriya jamhuriya a siyasa har zuwa wannan jamhuriya da muke ciki. Wannan dalilin ya sa kafafen rediyo Vision bakwai da ke jihohi bakwai da kuma tashar TV na Farin Wata ƙirƙiro wani sabon shiri mai suna Madafan Iko. Shirin Madafan Iko shiri ne da zai rinka tattaunawa ziri da dalilin kafuwar madafan iko ta zirin silar dalilin dimokuraɗiyya daga zaɓin masu zaɓe ƙarƙashin tsarin kundin mulki ta tsatson jam'iyyu wadda suke da tutiya daga kundin mulkin ƙasa, wanda a shirin Madafan Iko mai kallo da mai sauraro zai ji 'yancinsa da madakatarsa a cikin tsarin madafan iko, kuma ya ji zarafin da yake da shi na gyara ko zunguro makahon mulki. Shirin Madafan Iko shiri ne da ƙwararrun 'yan jarida suka masa kuri da kuma furicin lantsage don kowa ya san 'yancinsa a cikin tsarin madafan iko. A cikin shirin Madafan Iko, aran man fashin baki na nan Mungadi da limamin tafarki Abubakar Matazu da mai tirakar hujjoji Nasiru Zaharaddin, Zubairu Abdurra'uf, Nasiru Gwangwazo, kana da Rugum Jinshimi masanin makamar aiki Umar Faruk Musa, duka cikin shirin Madafan Iko na tashoshin Vision da Farin Wata. Sha kallo.
To madalla, shirin Ina Muka Dosa ne muke gabatar muku a cikin gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyo na Vision FM tare da Honorable Dr. Yusuf Sununu. Honorable, mun yi alkawalin za mu tattauna maganganun da suka shafi siyasa. Mun tattauna dai, mun ji irin abin da ke faruwa a ƙasa baki ɗaya. To bari mu yodar zaje da waɗannan abubuwan, musamman siyasa kuɗi, mu kai su a jihohi. Sai mu fara da ita jihar Kebbi inda ka fi sani. 'Yan siyasa da dama suna ganin duk aikin da wakili ya yi, idan bai ƙidaya naira na gugun naira ya ba su a hannunsu ba, suna ganin wannan ɗan siyasar wato wakilcinsa bai yi ba. Duk da cewa masana da kuma da yawa mutanen da suka san ciwon kansu sun san cewa wannan tunani gurgun tunani ne. Bai dace a ce mutumin da ya samar da abubuwan raya ƙasa a ce bai dami talaka ba, sai dai abin da za a baiwa talaka. Shin kai a taka mazaɓa kakan samu irin wannan ƙalubale inda wani ɗan siyasa ko wasu 'yan siyasa za su ce madadin ka yi ma jama'a aiki, gara dai ka ba su tamaninsu a hannu?
To ai abu ya zama a ruwan dare gama duniya, ko ina za a iya samun shi, sai dai wani waje ya wani waje. Kuma daga kai kanka ɗan siyasa, yadda ka gabatar da kanka ga al'umma, wannan gabatarwan kuma zai yana da alaƙa da jajircewan da kai tun kafin a zaɓe ka na zaƙulo matsalolin da suke taruwa ga mutane. Idan kaga cewa matsalolin da yake kamar ki ganin yake damun su bai kai kawo ba, kana cewa za ka ba su kuɗi. Amma idan kuma ka cewa matsalolinsu ya yi shawo kan wannan matsaloli ɗin ya fi ba da kuɗi, sai ka tsaya ka yi aiki wajen kawar musu da matsalolin da ke nan. Duk lokacin da kuma ka fara aiki su ga cewa matsalolin da ke nan sun fara kawwa, to za ka samu sauƙi kuma za a fahimce ka. Alal misali, lokacin da na fito takara, na zagaya, na ga akwai matsaloli a hanyar sha'anin ilimi, akwai matsaloli a hanyar sha'anin lafiya, akwai matsaloli a irin ma da kewa tsaro da ma aikin yi. So kakan ce, ok, bari in tsaya ga kai ma kiyamun laili, in yi ƙoƙari in ga abubuwan da ke faruwa. Alal misali, na ɗauki ilimi, na ga cewa da yawa makarantunmu suna cikin wani halin kakanikayi. Don hakan ga na ƙoƙari na ga cewa an ta jawo aikin da yake za a gyara makarantu. Akalla yanzu ni na san makarantu da yawa na abin ga da na gyara su.
Ka ba misali mana.
Kan misali, in ka je Gidan Kwano, an gyara makarantanta. Idan ka a Ngaski Local Government, idan ka je Wawu, an yi mata makaranta. Idan ka zo garin Ngaski ma, an gyara makaranta. Idan ka zo Yawuri, ka zo irin su Jijima, an gyara makaranta. Yanzu haka ana aiki a Hinan Biro, ana na makaranta. Idan ka je Shanga, za ga irin su Masa, an yi makaranta. A Tuwo an yi makaranta. To akwai wajaje da yawa da yake zan iya maka.
Me yasa ayyukanka ba su ƙetara can wajen Gebe inda
Gebe yanzu haka, Gebe ayyuka na sun ƙetara, saboda duk wanda ke garin Gebe ya san an musu gyaran asibiti.
An kuma su kai musu kayayyaki na asibiti. An kai har abin da yake zai ƙoƙari malamin asibiti zai iya ƙoƙari ya je wasu ƙauyuka ya je ya gano. A nan zuwa kwana 2, 3, 4, dan kwangila zai je Kawara, zai fara aikin a makaranta a garin Kawara, domin sun ce su makaranta suke buƙata a gina musu abin ga, kuma za a zo a fara gina ba daɗewa ba.
To amma ɓangaren Ingaski ma da na ji kana zane, ban ji ka ambaci gabashin Ingaski, irin wajajen su Kimo da gabashin Kimo da wajajen Birnin Yawuri ba. Su akwai wani abu da ka yi masu?
Kaga a ko ina nikan zo in tambaya me za a yi a waje. Da mai misali, idan ka Kimo, sun nuna makaranta suke son a gina masa, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ya na sa cikin wannan budget ɗin za a yi.
Wannan kasafin kuɗi.
Kambuwa sun nuna cewa layin kasuwa suke son a yi musu, kuma zai shigo cikin wannan abin nan. Kuma an kai musu mota da ke ambulance suke shiga karkara tana ɗauko marasa lafiya. Bayan hakan ga kuma an kai musu magunguna asibiti a Birnin Yawuri. Idan ka duba su kansu an kai musu mota a asibitin su, kuma suka ce stadium suke bukatan a gina musu, wanda yake shi ma project ya fara, an yi phase 1, muna jiran 2022 bakin.
Wato filin wasa.
Filin wasa wanda yake za a 2022 budget da zai shigo za a ci gaba da shi. Yanzu haka na batun shirye-shiryen ba da kwangilan shi.
An ma fara kenan.
Kwanan gaske an fara, kuma na ce maka an musu ɗaki na likita zai zauna ya so, kuma an kai musu ambulance a asibitin su.
Wani abu da na san da na lura da shi a mazaɓarka ta ƙasar Yawuri ma za a ce, domin kai ne ke da local government uku da suka haɗu suka yi masarautar Yawuri. Yanki ne wanda yake kan kogin Neja kenan. Kuma akwai yawan mutane dandazo waɗanda suke sana'ar kamun kifi, wato Sarkawa. Mutanen nan da yawan su akwai waɗanda ba gari suke da shi ba, suna 'yan rigage kamar 'yan tungage ne. Su akwai wani abu da za ka iya yi wanda taimako zai kai gare su na ci gaba?
Yanzu alal misali, ai na faɗi sunan garin Wawu.
To amma Wawu ai na san da Gafara duk garuruwa
Da na faro Wawu, in ka duba ai mazauna ne na Sarkawa kuma masu kamun kifi. Idan ka je Gungun Hoge, ai tsibiri ne, tsakiyar ruwa yake.
Eh, haka.
Ka duba, sai na je aka kwara asibitin su, aka gyara, kuma aka yi musu magani. Garin Gungun Hoge. Idan ka dubi Makawa, Makawa ai ita ma Sarkawa ne, kuma bakin rafi take.
Eh, haka.
A garin Makawa lokacin da zo asibiti, suna da asibiti amma babu malaman asibiti saboda babu wajen kwana. Sai dai su zo daga ƙauye, daga wani gari su zo, in sun zo nan su yi aiki su koma. Idan naƙuda ko wani abu ya taso da daddare, babu shi. Sai na to abin da suka yi buƙata a wannan wajen asibitin kuma ba cikin hali na yanayi na mai kyau. Na sa aka kwara asibiti din, aka gyara ta, kuma aka gina musu ɗakuna waɗanda yake malaman asibiti suke zaune a ciki. Da waɗannan sashe ne na Sarkawa. Kuma na ƙoƙarin mu ga cewa idan Allah ya bada dama, idan an gyara musu inda za su karatu, an gyara musu inda za su je asibiti su samu magani, to sai mu nemi kuma hanya yanzu da yake za mu ƙarfafa musu ga sana'ansu ta hanyar tallafin kayayyakin su, ko ka sai kaya jirage ka basu, ko a sai irin su kugiyoyi da sauransu, Ko injin na jirgi, duk a saya a basu.
injin na jirgi.
Duk waɗannan za a yi ƙoƙari a ga cewa an yi haka. Kuma akwai lokacin da yake su kansu ma suka nemi registration da niwa a nan suna da wani ɗan small substation a garin Makawa. Na tallafa akan aje a yi wannan ne.
Na'am. To idan da a ce wani zai zo ya yi maka campaign, a ce wannan shine za ka sa manajanka na campaign, a tunaninka dami dami zai gaya ma? Ko kuma ma dai za a ce idan kai za ka je zagaye, ka hau drum, ka fuskanci talakawan Shanga da Yawuri da Ingaski, me za ka gaya musu wanda zai sa su ji cewa kai ne ka cancanci a zaɓe ka, ka ci gaba da mulki, kada a canza ka, domin akwai masu so a wasu jama'iyyu ko bayan kai? Wani irin bayani za ka yi musu wanda zai nuna kai kafi sauran?
Wato ina ga duk bayanin da zan musu, bayani ne da ke su suke yi.
Na'am, kamar ya?
Cewa abun da nema mutanen ƙasar Yawuri ta hanyar kawo ci gaba, na ƙara kamfen ɗina. Alal misali, a inda aka fito, maciji kawai a kowane mako, cizon maciji a ƙasar Yawuri, mutum bakwai zuwa takwas suna mutuwa.
Na ko iya tuna Ƙasar Yawuri tana cikin ƙasashe da ke da duwar watsu, tana zagaye da duwar watsu.
Saboda tsada abin nan. Kaga?
Don haka akwai macizai.
To, duk inda na je campaign, an yi min campaign cewa ka kawo mana maganin maciji. Kuma a halin da ake ciki, maganin maciji na ƙwarai hectare ba a Yawuri ya kai 130,000. So kaga wani ƙauye ma gaba ɗaya ma ba sa iya na mutum ɗaya bayal guda.
Na mutum ɗaya wanda zai ma mutum 100,000
In na ƙwarai ne. Idan kuma na banza ne wanda aka saya guda 30,000, 40,000, za ka buƙaci ka sai kusan kwalba biyar kayan a nasara. To, tun da na fito, na ƙwaran ake kawowa kuma kyauta ake bashe shi.
To, kana saye da kuɗinka ne ko ka samo?
Na fara da kuɗina. Amma da na zo na ga yawan abun ya fi ƙarfin kuɗina, sai na maishe shi zama aikin ɗan majalisa. Alal misali, tun da na zo abin na asibitin Yawuri, Shanga da Ingaski General Hospital, mata aiki kyauta ake masu. Za a ba da maganin da kika a shiga tiyata, maganin za a yi tiyata da shi, ya so a ba da kuma maganin za a yi kwana 7 ana sha asalin mai ɗaki.
Dama ina so in ce Ina so in ce tun da dama Kwamitin da kake shugabanci a majalisa kwamitin kiwon lafiya ne.
Wannan kyauta ake yi. Kuma sun san da wannan.
Don haka mutane za su fi son su ji kila wace rawa ka taka wajen haɓaka harkokin kiwon lafiya a yankin da ka fito.
A yankin da na fito, gaskiya na taka rawa masu yawa. Alal misali, kaga na ɗauki abubuwa guda uku ko huɗu wanda ke suna major pillar na abin nan na lafiya, ginshiƙai na lafiya.
Mun ji na
Na daidai akwai wajen ba da magani. Asibitayya, na san na gyara asibitin Yawuri, kowa ya sani. Na gyara na Gebe.
Babbar asibiti ya.
Kwarai, babban yawon asibiti Gebe. Na gyara na Keri, na gyara na Tungan Giwa. In ka dawo a Yawuri, na gyara na Yawuri. Idan ka zo abin na Yawuri, an yi ɗakin kwana. Idan ka je Ingaski, an gyara asibitin Ingaski, an kai ambulance na ƙwarai a asibitin Libata. Na ce maka an gyara Gungun Hoki asibiti, an kuma gyara Makawa asibiti. Kaga wannan abin nan
Ban ji komai a Wara ba.
Wara ma an abin ga Wara an musu aiki na ruwa, aka gyara wuta Eh, kuma ba daɗewa ba za a fara aikin town hall wanda yake da ɗakin yin taro na jama'a da za a yi.
a asibitin.
Ya gane ku? Idan ka abin da na biyu kenan. Na uku, na biyu shine samar da magunguna. Kowa ya san da cewa ina kai magani yanzu, kamar misali a asibitin Yawuri da ƙananan asibitai, kowa ya shaida na kai magunguna a kansu. Kuma kwanan nan ake shirye-shiryen za a sake raba ma waɗannan wasu asibitai a magani wanda zai ɗauki dogon lokaci ana sha. Kuma da haka nan ina zuwa in ƙaro sai ma'aikata a kowane lokaci. Ko da kamar wata 2 da suka wuce, na ɗauki ma'aikatan lafiya daga Birnin Kebbi, Sokoto, kusan mutum 80, na kai su a Yawuri, Shanga da Wara. An yi kwana 7 ana aiki. Na zo da tsarin cewa za a ma mutane gyaran ido. Niyya na cikin shekara 4 in yi ma mutum 500 aiki, amma a cikin shekara 3 nan da muka yi na farko, na yi ma mutum 519 aiki, kuma kowanne yana gidan shi yana ayyukan shi.
To amma
Akwai masu ciwon suga da su ma aka kawo su.
Akwai abu biyu da nake ciruka biyu da nake ganin sun hi damun mutane yanzu bayan waɗanda ka ambata, wato harka haihuwa da ciwon sugan nan shi ma. Akwai wani abu da ka yi a kai?
Ciwon suga, na gaya maka tun da mun ɗauki lokaci da muke taro a garkan mai martaba Sarkin Yawuri, mun yi rajistirin ɗin masu ciwon suga mutum 500 da kusan 60. Muka zo aka ba su ilimin yadda za su sha maganin su, abubuwan da za su yi tsaure ba tare da sun tsaurara ma kansu ba su fahimta, da kuma abubuwan da ke idan suka ji za su yi asibiti, za su je asibiti, da kuma alamomi, da kuma koya musu yadda za su iya awon jini da kansu. Muka kuma kawo mashin muka ba su, ya so kuma muna ba su magunguna kyauta. Ina gaya maka akwai waɗanda yake an zo da su a rungungume, wasu su an goyo su aka zo da su. Yanzu mafi yawancinsu sun koma kasuwanci, sun koma gona, sun komi, sun abin nan.
Sun samu lafiya.
Sun samu lafiya.
To mata da ƙananan yara?
Mata da ƙananan yara, ai kaga na ga maka su ma ana ba su magani a asibiti. Ya so mata shi nace maka ai aiki tun da na zo yanzu zaka muhimman mata fiye da 2,000 aiki kyauta.
Na haihuwa.
Na haihuwa, kuma babu kokobo da aka biya. Ba na ganga na yi ƙoƙari cikin aikin ɗan majalisa na sa kuɗi wanda zai ba da insurance coverage ga tsaffi da marasa gata da mata da yara. A halin yanzu an yi an sa Inshorar lafiya.
Inshorar lafiya.
An shigar da kusan mutum 2,600. Kwanan nan muna sake za a sake zuwa a capturing mutum 2,500. Yani kuma wannan ne insurance da yake kuɗin yana zuwa ga waɗannan asibitai ne da na faɗa. Saboda haka suna samun raran kuɗi da suke gyara asibiti su tabbatar da cewa komai na tafiya daidai.
Ina ganin ya kamata duk da ka shiga Yawuri, ka shiga asibitin Yawuri ka gani. Ko wani ɗaki za ga yana da solar ɗin shi. An ɗauke wuta, ba wuta, kullum suna da nasu wuta. Kuma cikin wannan raran da suke samu na inshora, asibiti suke waɗannan gyare-gyaren da ake abin nan. To mun samar da kayan aiki, mun samar da abin ga abin nan. Sai ɗalibai na ga to ya kamata su kuma kansu a tallaba musu. Na ɗauki mutane da yake na kai su a parliament, na biya musu kuɗin, ni ne ke ɗauke da nauyin su.
Makarantar parliament.
Parliament na Health technology.
Ta Yawuri.
Ni ke ɗauke da su 100%. Kuma kwanan nan kusan mutum 13 za su ƙare daga cikinsu. Na dubi matsaloli, muna matsaloli na asibiti, na education. Shi ma na dubi sha'anin fannin ilimi. Kai ka san Yawuri tana da tarihi a sha'anin ilimi. Professor na farko kakana, Allah kira ma kabarinsa, sarki, tsohon shugaban jami'a ne. To kaga ashe baban mu baya ba. Don haka muka gyara makarantu da yawa wanda ke da zama na lissafa muka daga cikin su. Bayan hakan ga muka ɗauki ɗaya mata da suke university, na sa su akan scholarship. Bara an ba kusan mutum 500 da wani abu.
Duk yarinya ya mace da ke Inda ta je university.
Inda ta a university. Kaga ba zai ce ɗauki kowa ba saboda abin da kai abin.
Wannan ya ƙara ƙarfafa da inganta ilimin 'ya'ya.
Juma'a mai zuwa za a ba da karo na biyu na wannan tallafawan ilimi mata da za a yi.
Tallafa ma 'ya'ya Jami'a.
Eh, muna zuwa kuma jami'o'in ne da suke a je can a basu.
Kowa a bashi hannunsa.
A bashi hannunsa.
To akwai 'yan siyasa.
Kuma za ya so akwai waɗanda suke irin masu law school, waɗanda suke postgraduate, su ma ana tallafa musu. A lokacin da na zo na tambayi wani daga cikin abokan tafiya na, ana ce mai Malam Rufa'i Sani Adamu, na tambayi shi shin masu yin masters da PhD nawa muke da?
Digiri manyan Digiri na biyu da
Aka samu na biyu. Aka samo mutum 21. Kaga wannan tarihin ya wurga ilimi gaskiya an ci baya.
An ci baya.
Na ce to zan ba da tallafi gwargwadon hali. To da muka fara last year da muka bayar, mun ba mutum 69.
An samu ƙari.
Kaga an samu wasu ma sun fita. Tana ana yi ana fita ne, amma ana ci ba, amma kuma namba din ba ragewa bai, karuwa yake yi.
To da yake lokaci yana hararan mu, akwai wasu abubuwa da jama'a ke ganin yana faruwa. Wato akwai 'yan siyasa da dama waɗanda za su je majalisa su yi shekaru, amma kuma in ba da gwamnatoci suka tallafa musu ba ko jama'iyya ta yi musu tsaye ba, za ka ga ba za su iya cin zaɓe ba. Shin kai kana cikin su koko kana ganin cewa ka samar da mazauni da ƙauna da soyayya da aminci tsakaninka da masu zaɓe har kana ganin cewa kana iya cin zaɓe ba da matsala ba?
Ah, ai kaga ita abin nan in ka ce tallafawa, ai duk wanda yake da party kuma partin tana gwamnati, dole ya san yana buƙatar tallafawan gwamnati, kuma gwamnati na tallafa, kuma an tallafa mai.
Amma dai abin
Amma kuma yana da imani cewa kuma gaskiya mutane na sun iya ƙoƙarin su ganin kuma na dawo ya da tallafin gwamnati, sai Allah ya sa aka yi nasara aka dawo.
Yanzu da akwai wani abu da kake tunanin kana shirya ma al'umman mazaɓarka ta Yawuri da Shanga da Ingaski, wadda yake kana ganin cewa idan ka samu wucewa, wato ka samu cin zaɓe mai zuwa, wannan akwai wani gagarumin tanadin da kake ganin da komawarka shine za ka mai da hankali a samar a wannan yanki naka?
Ƙwaran gaske.
To menene?
Wannan shine kuma ciyar da ilimin ƙasan Yawuri gaba. Na bayar da na yi Ilimi saboda me?
Wato za ka fuskanci harkar ilimi.
Na ba da, na yi sponsoring ko kuma na samar da doka da yake aka tattauna a kanta don samar da makarantar College of Education na kere-kere a Yawuri, wanda yake Allah ya kaddara ta samu shiga har shugaban ƙasa ya sa ta, ya sa mata hannu. To da haka babban ƙalubale na idan na dawo shine in tabbatar da cewa waccan nan makarantar ta fara aiki. Na biyu, mun yi katafaren waje inda yake za a zuwa ana rubuta JAMB. A halin yanzu in mutum zai rubuta JAMB sai ya je Zuru garin kannanmu, ko kuma ya je Kwantagora, ko ya je Birnin Kebbi. Abin nan, to kaga abin za a ce ba sai ya je Zuru, ai kaman abin abu ne da yake ya kamata ya yi ƙoƙari a ga cewa an yi wannan gyara din.
Ya samu ci
An gina ɗaki wanda yake yana ɗaukan fiye da mutum 950, yana nan an ƙara gina.
Jarabawa.
Kwaran gaske.
Wanda ka samar.
Kwaran gaske. Kuma yanzu haka ana shirye-shiryen ba da daɗewa ba za a ba da kwangila samar da kujeru da kwamfutoci da yake za a yi.
Saboda haka idan lokaci ya dan ƙasar Yawuri ba sai ya je Zuru Na'am.
Ya abin nan kuma yana ƙoƙarin ga cewa Na ba sai je Zuru ba. Idan ya je
Ba ma mamaki 'yan Zuru su zo kenan.
Eh, dole ma ya dama za su zo. Ka gane ko? Makarantar nan, kaga waɗannan abu biyu suna ɗaya daga cikin abubuwan da yake suna ciman tuwo ga ƙwarya, kuma suna cima duk wani ɗan ƙasan ya tuwo a ƙwarya. Don hakan ga zan mai da ƙarfin abin nan su.
Da ƙarshe, honorable, akwai wata babban magana a yankin ka, ban ji ka ambace ta ba. Daga Yawuri zuwa Wara akwai wata hanya wadda ta kusa so ta gagari al'umma bi. Ta yi lalacewar da ni dai a sani na ban san wata hanya a ƙasar nan da ta lalace kamar ta ba. Ba wani abu da za ku iya yi akan wannan hanya?
Ƙwarar gaske, wannan magana da kai gaskiya ne, kuma yana tabbatar maka cewa na yi raising motion so uku a kan shi.
Wato ka yi ƙuduri.
Ƙuduri. Kuma da ƙarshe Allah ya ƙaddari ƙudurin ya karɓu.
Ya samu shiga.
Ya samu shiga domin Federal Executive Council, wato majalisar gudanarwa ta ƙasa, ta yarda da cewa za a yi wannan aiki ɗin. An sanya kuɗi kusan biliyan 28 da miliyan 445 Za a yi wannan.
Wanda za a yi hanya. Daga Malando Zuwa Wara, na'am.
zuwa Wara. Eh, wanda yake za a yi shi kuma abin nan. So ba abu ne da yake wai na manta da shi, amma ina ganin awa ɗaya kusan zai yi guya in ce na haɗo dukkan abubuwan da na yi, wanda yake da yawansu ban abin ka. Kaga yanzu misali, ai ba wai kawai ya wurin nake ma aiki ba. A matsayina na chairman na kwamitin lafiya, Nasa an yi aiki din abin gan inshora ta ƙasa za ta yi offices a wajaje.
Kwamitin lafiya. A cikin jihar.
Don haka Kebbi an riga an yi aiki ma ya kai kusan kashi 90 da wani abu. Aikin da hukumar kula da abinci da magunguna na ƙasa ke, NAFDAC, office ɗin da za su yi na Kebbi kusan an riga an ƙare shi, ya kai kusan 98%. A gane ko? Idan ka dubi Federal Medical Center, akwai trauma unit da wasu abubuwa da ake taimakawa waɗanda yake za mu muka sa aka yi.
Wanda duk kai
A wani lokaci za ka je makara abin nan ka yanzu misali in ka je UDUTH, ai in ka je asibiti Sokoto, kowa ya san yaran mu mafi yawancin da za su yi housemanship can suke zuwa.
Asibitin Likitoci masu
To kuma babu da masu abin da sun ƙara abin nan, amma babu An takaita musu yawan likitocin da za su ɗauka saboda babu wajen kwana.
makamar aiki.
Da haka ne ƙoƙari da shiga da fita na samo musu kuɗin da yake suna gina makarantar kwana. Idan ka je Gusau, in ka je Gusau za ga Gusau akwai sashe da yake inda ake physiotherapy, sashen motsa jiki, saboda yawan stroke da ake samu. Asibitin babu shi. Kuma mun ƙoƙari mun shiga da fita, wannan ne ya kai waɗannan abubuwan a waɗannan.
Honorable, lallai abubuwan da ka samar ga alama ba wai maganar mazaɓarka da jihar Kebbi ba ne, abu ne wanda
Kaga misali abin nan, muna maganar ilimi. Ni kaina na yi shekara 4 ina karantarwa kyauta a makarantar Ngozoma da aikin na Jinya na Birnin Kebbi.
Jinya.
So da hakan ga na fahimci matsalolinsu. Babban abin da suke buƙata shine kayayyaki da za a kai musu wanda yake za a iya koya ma 'yan makaranta yayin da za ka ɗauki awo, ga yadda za ka ɗauki naƙuda da sauransu kafin su je asibiti su koya ga mutum. Wannan babu shi, amma ka bara na kai musu kayayyakin nan kuma aka buki aka abin da aka abin ga.
To madalla, ina jin abin da yawa an ce mutuwa ta faɗa kasuwa. Mun gangaro inda honorable yana zazzage kashi ga abubuwan da ya yi aiwatar ma al'ummar Najeriya, ba ma wai mazaɓarsa ba, domin kamar yadda ya faɗa akwai abubuwan da muka sani mu kanmu waɗanda ya rage da yawa, kamar fafutukar da aka yi a asibitin koyarwa ta ABU Zaria da kuma wasu abubuwa musamman da aka samar na ci gaba a asibitocin Najeriya da wasu sabbin tsare-tsare da aka kawo a ɓangaren kiwon lafiya na ƙasa. Amma kamar yadda kowa ya sani, wannan shiri iyakacinsa awa ɗaya, kuma a halin yanzu mun cinye lokacin da muke da a wannan shiri. Saboda haka, a madadin shi Honorable Dr. Yusuf Sununu, ni Shu'aibu Mungadi nake cewa mu haɗu a wani jiko, sai an ku.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa.